Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To sai tambayar ka ta uku. Ba wanda yake iya raba albarka sai Allah. Tambayan kenan? Eh, ƙwarai kuwa. To ka sani ƙarfi wato na Allah, sai wanda Allah ya ga dama ya bashi kuma zai iya bayarwa. Allah zai iya mallaka ma wani wani ikonsa, wato ina baka misali kaman a ce maka daga macece wato zuwa rayuwa ko kuma abin da ma yafi haka. Su ake kira al'ajabi ko mu'ujiza. Kaga Annabi Musa ya tsaga teku. To waye ya hukunta hakan? Annabi Musa ne? To a Bible ma an ce Annabi Musa ya tsaga teku. To Annabi Musa ne hukunta hakan? Ya samu ƙarfin iko, amma Allah ne ya bashi wannan ƙarfin. Allah ne ya hukunta wannan aiki al'ajabin, amma kuma ta hanyar wato Annabi Musa. Ka fahimce ni ko baka fahimta ba? A yanzu na gane ƙwarai. To yanzu kaman tsaga teku, duk wasu abubuwan al'ajabi da kaga annabawa suke yi, wato Allah ne yake yi, ba wai annabawa ne suke yi. Haka Qur'ani ya faɗa kuma haka littafin Bible ya faɗa. To duk abin al'ajabi da kaga wani annabi ya yi, ba wai su suke yi na karan kansu, Allah ne yake hukunta haka ma annabawan. Wannan kuma shine ansan tambayanka na huɗu da kuma tambayanka na biyar. Wato na Annabi Isa ya ɗaga mutacce, kuma idan ka ci wato ɗaga mutacce shine yake mai da Annabi Isa wato a ce masa Allah, saboda Annabi Isa ya ɗaga macece wato ya mayar masa wato da rai. Tabbas Qur'ani ya faɗi haka, Bible ma ya faɗa. To amma fa ka duba abin al'ajabi na Annabi Musa da ya jefa sanda. Nashi fa ya canja siffa ne na tsirrai ya mai da ita siffa wato na dabbobi da rai, inda sandan ta dawo macijiya. To wanne ne fi ba da abin al'ajabi? Sanda fa daga nau'in tsirrai zuwa nau'in dabbobi kuma da rai. Daga wani nau'i zuwa wani nau'i kuma ga samuwar rai. To hakan kana ga ya mai da shi Allah? Kaga bai mai da shi ba. Yin abin al'ajabi ba shi yake nuna allantaka ba. Annabi Isa ya ce akwai wani lokaci da zai zo wasu za su yi ta yin abubuwan al'ajabi wato na ƙarya a Gospel of Matthew Sura na 24 aya na 24. Su yi ta ma ƙaryan annabta, kuma a wannan lokaci za su yi ta yaudarar da wato wanda ba su da hankali. Abin al'ajabi ba shine mafi girman lamari ba. To hakan ya nuna baka karanta Bible da kyau. Da ka gane cewa abin al'ajabi ba shine ba. Duk abubuwan abun al'ajabi da aka faɗi an yi, Allah ne wato yake yi ta hanyar wato annabawan. Ina ganin amsa duka tambayoyinka. Tambayoyinka duka shida an amsa, ga huɗu sannan ga biyu. Eh, ƙwarai kuwa, duka ka amsa da na ƙarshe. To ya kamata ka ɗan ba mu wasu dama. A na gode sosai. Na so kai ta tambaya, to amma wasu wanda suke jira za su ce ban musu adalci ba. Mutum ɗaya har wato tambaya shida. Duk da ina son ka, amma dai ya kamata wasu su ma su samu dama su yi tambaya.